In aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. Manufar wannan karin magana na ishara ne ga inda al'amari ya zo ƙarshe, wato an ɗauki lokaci mai tsawo ko an ɗauki doguwar tafiya, wato an jima ana gudanar da wani al'amari ko wani sha'ani ko kuma wani aiki. To an fi ƙarfin aikin, wato an ci ƙarfin aikin, an kai gab da ƙarshen kammala wannan aiki kenan. To sai a tadda cewa mutum ya zaƙu, ya ƙagara ya ji ya kammala wannan aikin. To hakan ne kan sa abin ya ci wa mutum rai, ya riƙa ji zuciyarsa na tafarfasa tamkar ba za a kai ƙarshen wannan tafiya ba. Misali, mutum ya tashi daga Kaduna zuwa Maiduguri ko kuma zuwa Legas. To kun ga tafiya ce mai tsawo a ƙasa ko a mota ko kuma a keke ko babur. To idan mutum ya zo gab da shiga Legas ɗin ko kuma Maiduguri, sai ya ji duk ya ƙagara, zuciyarsa ta ƙosa ya ji cewa ya shiga wannan gari, ya kai ga iya inda yake so ya dakata. To wannan jin zafin da zai ji a zuciyarsa na ƙagara, wato na zaƙuwa ya ga cewa ya kai ga masaukinsa, nan ake iya amfani da wannan karin magana. Ko kuma ya kasance saurayi ne ko kuma budurwa da ta kusa aure, to ana ta shirye-shirye a hankali a hankali, za a yi ba za a yi ba, ranar za ta zo, rana ba za ta zo ba, sai ranar ta zo gab, sai al'amura su rincaɓe, al'amura su cakuɗe, a yi ta kazar-kazar na ganin ta ya za a bi a samu a kammala wannan biki lami lafiya. To amma da bikin ya zo gab da a yi, to a lokacin zai ji gaba ɗaya baccin ma ya ɗauke a jikinsa, har ta kai ga ko da akwai zazzaɓi a jikin shi ma ba ya jin zazzaɓin, saboda irin tsabar irin fitinar da yake ji a cikin zuciyarsa na yadda bikin ya tasa shi a gaba da sauran harkokin da suka shafi wannan biki. Haka kuma ana iya ba da misali da ɗalibin da tun yana aji ɗaya ya zo biyu har ya kai biyar ya zo shida. To daga wannan aji shidan zai fara jin ƙanshin kammala karatu, da haka sai ya fara zumuɗi da zaƙuwa da zakwaɗin cewa ya kusan kammala karatu. To a nan sai ya riƙa jin wata fitina na tasowa cikin zuciyarsa, ya ga cewa yaushe ranar da zai fara rubuta jarabawar ƙarshe za ta zo. To irin wannan zaƙuwa da zumuɗi da mutum yakan tsinci kansa a ciki a yayin da ya kai ga ƙarshen kammala wani al'amarinsa, wato al'amari ya zo ƙarshe na kammala wani abin da ya faro tun daga lokaci mai tsawo da ya shuɗe. To a irin wannan yanayi ne ake iya amfani da wannan karin magana a ce in aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. Wannan tare da wasu misalai da dama na iya biyowa bayan bayanan da za a iya samu daga cikin wannan ma'ana na karin magana. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. Tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing, za a yi subscribing. A huta lafiya.